Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi kashi na biyu, wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda Gimbiya Surayya take murmushi su irin na manya ta ce, "Sarkinmu na gobe kuma yariman zamani, Allah ya yi maka albarka. Na ji daɗin ziyararka, dama jiyan nan nake yi wa Sadauki ƙorafin rashin zuwanka kwana biyu." Saraki ya ɗan murmusa kafin nan ya gyara zaman shi, yana cewa, "Umma, dama magana ce na zo mu yi da ke." Surayya ta kalli bayin da ke wajen ta yi musu nuni da su fice su ba su waje. Ai kuwa cikin sauri su duka suka fice daga cikin falon. Ta miƙe zaune tana fuskantarsa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ta ce, "Ina jin ka sarkin gobe, faɗan mani damuwarka." A take gaba ɗaya yanayinsa ya canja, ya kalle ta idanuwansa sun yi rauni sosai ya ce, "Umma, ya Amala ne yake son na yi aure, ɗiyar sarkin Azare. Za su zo gobe, yana so ne ya haɗa ni aure da ita." Gaban Surayya ne ya faɗi ta ce, "Aure fa ka ce, Saraki?" Ya gyaɗa kai yana buga uban tagumi. Surayya ta ja numfashi tana tunanin me Jalal yake tunani da zai kawo wa Saraki maganar aure a yanzu. Ko ya manta babbar matsalar da suke fama da ita ne? Ya manta duk abubuwan da ya faru shekaru 1.5 da suka wuce ne? Saraki ya numfasa ya ce, "Ke da kanki Umma Surayya kin san irin matsalar da nake ciki dangane da wani aure a yanzu. Ba na son abin da ya faru a baya ya sake maimaita kanshi." Surayya ta ce, "Haka ne, ka yi gaskiya Saraki, amma na san mai martaba yana da nashi uzurinsa shi ma." Saraki ya jinjinar da kai kawai kafin nan daga bisani ya miƙe ya sallama ya fita. Ko da ya fito daga sashen nata sai cin karo suka yi da Halimatu. Da wani irin kallo ta bi shi har cikin ranta take jin son shi da ƙaunar ya sarakinta. Shi kuwa Saraki baya ɗan ja kaɗan fuskar nan a ɗaure. Dan gaba ɗaya kamanninsa Halimatu ce kawai bai cika sakewa da ita ba a gidan cikin ƙannensa. Halimatu ta sake matsa muryarta kafin nan ta ɗan gyara tsayuwarta ta ce, "Ya Saraki, na kwana." Saraki ya amsa da lafiya can cikin leɓensa kafin ya fice abinsa. Halimatu ta bi bayansa da kallo tana sakin murmushi mai ƙayatarwa. Baiwarta da ke gefe ta kalla ta ce, "Ya kike gani Lamunde? Ya Saraki zai iya so na kuwa? Ina lura da girman kan shi sam baya son ko haɗa ido da ni." Lamunde ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Ai ranki shi daɗe, duk namijin da ya ido huɗu da ke, ai dole ne ya so ki. Farar mace alkyabbar mata. Ba Yarima Saraki kaɗai ba, ai duk wani ɗa namiji in dai ya cika ɗa namiji sai ya ƙaunace ki kasancewa da ke gimbiyata." Halimatu ba ƙaramin jin daɗin zancen Lamunde ya yi mata ba. Ta ɗan murmusa tana ƙiyasta wani abu a cikin zuciyarta kafin nan ta ce, "Mu shiga daga ciki na gaida Umma Surayya." Hanne da kanta ta shiga da Rumana har cikin rumfar bayi. Kalle-kalle kawai take yi tana mamakin irin rayuwar da bayi suke yi. Ƙyama da baƙin ciki sosai take ji tana yatsuna fuska har suka shiga ɗan ƙaramin ɗakin na Hanne.
Anna ta ce, "To, Rumana, ga ɗakinmu nan, sai ki zauna ki huta. Gimbiya Juwairiya ta ce a barki ki huta har zuwa gobe, sai ki fara aikin naki." Rumana ta jinjina kai kawai don ita kawai ta san yadda take ji. Hanne ta fice ta bar ta ita kaɗai a ɗakin. Tagumi kawai ta buga tana ƙarewa ɗakin kallo. Lallai rayuwarta ta canja yanzu, kamar ita Rumana ɗiyar hakimi ce za ta kwana a irin wannan ɗakin. Ta kalli tabarmar kabar da take kai, yanzu a saman wannan itacen za na kwana. Hawaye ne suka cika mata ido, ko a wane irin hali iyayenta suke ciki oho. Tunani sosai ta zurma har yamma ta yi tana nan zaune. Wata baiwa ce ta shigo da kwanon silba a hannunta ta ajiye mata shi a gefe tana faɗin, "Ga abincinki nan, in ji Hanne." Rumana ta gyaɗa kai kawai don ba ta ma san me za ta ce da ita ba. Baiwar ta bi ta da kallon banza, ko wace ce ita da za a ce ta kawo mata abincinta har cikin ɗaki sannan kuma ta kasa yi mata ko da godiya ce. Tsaki ta ja kawai ta fice. Cigari ya kalli Saraki da ke kwance ya yi shiru ya lumshe idonsa, ko abinci a ranar ya kasa ci. Cigari ya numfasa banda ƙaramin tausayawa ba ƙaramin tausayawa halin da ubangidan nasa ya shiga yake yi ba. Fita ya kawai bai zarce ko ina ba sai sashen Sadauki. Ya zame ƙasa da bawansa suna shirin fita. Sadauki na ganin Cigari ya ɗan ja birki kaɗan. Cigari ya gaishe da shi cike da girmamawa, Sadauki ya amsa take yake faɗin. "Ya dai na hannun daman Saraki, ya na ganka kai kaɗai ne, ina uban gidan naka?" Cigari ya sanarwa Sadauki duk halin da Saraki yake ciki a yanzu. Hankalinsa ne ya tashi sosai, ya san dama dole haka za ta faru tunda mai martaba ya kira shi ɗazu ya sanar masa abin da ya shirya na haɗa auren Saraki da ɗiyar sarkin Azare. Bawansa da ke gefensa ya kalla ya ce, "Je ka wajen Abubakar ka sanar masa da cewa ba zan samu haɗuwa da shi yanzu ba, zan shiga wajen Saraki." Cikin gaggawa ya bi bayan Cigari suka tafi. Suna shiga sashen na Saraki ya hango shi a kwance ya yi shiru kamar mai wani nazari. Tausayinsa ne ya dirar masa, ƙarasawa ya kusa da shi ya zauna. Saraki ya ɗago suna kallon junansu. Murmushin dole kawai Saraki ya yi wanda iyakarsa leɓe. Sadauki cike da kulawa ya ce, "Ɗan uwana, me ke damun ka haka?" Saraki ya ce, "Ka fi ni sani ai." Sadauki ya taɓa baki yana faɗin, "Kai dai wallahi an yi ragon namiji a nan. To me na damuwa don kawai an ce maka za ka yi aure?" Saraki ya banka masa harara yana miƙewa zaune yake faɗin, "Ni na kasa gane me mai martaba yake shirin yi." Sadauki ya shiru yana nazari. Saraki ya ce, "Ɗan uwa, bana so ne na sake zama dalilin mutuwar kowace yarinya." Sadauki ya dafa shi a kafaɗarsa. "Ka daina faɗin haka, kai ma ka san mai martaba duk ƙoƙarin da na ganin ka gaje shi ne yake yi. Ko ka manta halin da ake ciki ne a yanzu? Ba za fa ka iya zama magajinsa ba idan har ba ka yi auren nan ba." Saraki ya ɗauke kansa gefe yana cewa, "To kuma saboda son raina sai na ringa zama sanadin mutuwar wasu? Ka fi kowa sanin ciwon da ke gare ni, ka fi kowa sanin halin da nake ciki." Sadauki ya tausaya masa sosai don kuwa ya san halin da ɗan uwansa yake ciki. Saraki ya jawo hannunsa ya riƙe gam. "Ka taimaka min ɗan uwana, kai kaɗai ne za ka iya fahimtata. Kai kaɗai ne kuma za ka iya taimakona a wannan yanayin." Sadauki ya ce, "Me kake so na yi maka, ɗan uwa? Kai da ka san kanka ne.
Mai martaba kai yake so ka zama magajinsa. Shi ya sa har ya ce ka yi aure kuma ka auri wannan yarinya. Saraki ya ɗan jinjina kai kafin nan ya ce, ɗan uwa, ina son har ɗiyar Sarki Abdallah ta shigo cikin masarautar nan, to ka yi ƙoƙarin wajen sace zuciyarta. Na san za ka iya, kai ɗin gwani ne. Sadauki ya ji gabansa ya faɗi, wace irin magana ce haka kake yi, ɗan uwa? Saraki ya rintsa ido ya buɗe. Ɗan uwa, ba na so na ci gaba da rayuwata a cikin zargin kaina. Sadauki ya jinjina kai, tabbas ba zai so ya sake ganin ɗan uwan nashi a kwatankwacin halin da ya shiga shekarar da ta wuce ba. Na amince ɗan uwana, zan yi duk yadda ka ce, amma ina tunanin mu sanarwa Umma, ko ya ka ce? Saraki ya saurin girgiza kai, mu bar wannan zancen a tsakaninmu. Sadauki ya gyaɗa kai haɗe da miƙewa tsaye yana faɗin, yanzu dai ka ci abinci ka ɗan watsa ruwa sai ka huta ko? Dan ci gari ba ƙaramin damuwa ya shiga ba saboda halin da ya ganka a ciki. Saraki ya murmusa kawai bai ce komai ba. Washegari tun da asubahin farko Hanne take ta ƙoƙarin tashi Rumana daga bacci amma shiru. Baki ta riƙe tana kallon yadda Rumana ta shaɓe-shaɓe a kan shimfiɗa tana kwasar baccinta. Don dama da ƙyar ta samu baccin ya ɗauke ta a kan wannan tabarmar saboda rashin sabo. Hanne gani ta kawai ta yi wani irin juyi tana faɗin, haba Kuluwa, ki bari na ɗan ƙara rintsawa mana, ke fa matsalar ki kenan. Ko so kike yi ummata da abbana su hukunta ki ne idan har na tashi da wani ciwo ko ciwon kai? Ki wuce ki bani waje, umarni nake baki a matsayina na uwar ɗakin ki. Hanne ta saki baki tana kallon ikon Allah. Lallai wannan yarinyar na da babban burin zama wata gimbiya a rayuwarta. Hannu ta kai ta sake kai mata duka, Rumana ta tashi a firgice tana zaro idanunta. Ganin a inda take ne ya sa ta ji faɗuwar gaba haɗe da wani mugun takaici. Hanne ta ce, ki tashi ki je ki yi alwala ki shirya. Don za mu je can sashen Gimbiya Juwairiya da ke yau ki fara aikinki. Murza idanuwanta ta yi sannan ta miƙe a kasalance ta yi waje. Sun shigo sashen Juwairiya da sassafe, Hanne duk ta nuna Rumana aikinta. Tsaye ta yi ta riƙe da tsintsiya tana tunanin yadda za ta fara wannan shara. Don tun da take a rayuwarta ma ba ta taɓa taɓa tsintsiyar ba. Hanne ce ta fito daga cikin falon ta tarar da ita a yadda ta batta. Mamaki ne kama ta, ta ce, ya dai Rumana? Na ga kin yi wani tsaye, gashi har na shiga na gyaro cikin amma ba ki nufi yin komai ba. Ba kya ganin rana ke yi ne? Idan har giwar amale ta dawo daga sashen mai martaba za ki yi bayani. Rumana ta ƙarasa gabanta na faɗuwa. Wallahi ni ban san ta inda zan fara sharar ba ne. Hanne ta saki baki tana kallon ta cike da takaici. Shigowar Jawahir da Zinatu ne ya katse musu zancensu. Hanne ta ɗan duka ta gaishe da su amma ita kuwa Rumana da kallo kawai take bin su. Tana tunani da dafa ita ma haka take. Zinatu ta ƙura mata ido tana tunanin a inda ta san fuskarta. Jawahir kuwa ko kallon inda take ba ta yi ba, ta shige ciki. Hanne ta juyo kan Rumana tana faɗin, ki faro daga can. Ta nuna bakin ƙofar ta ce, ki faro daga can, don a tunaninta tunda ta ce ba ta san ta inda za ta fara ba shine take nuna mata ta inda za ta fara. Rumana ta riƙe ƙugu tana tunanin yadda rayuwarta ta sauya a dare ɗaya. Ƙarasawa ta yi bakin ƙofar ta duƙa tsintsiyar ta fara shara kamar 'yar koyo. Sai watsar da ƙasa take yi, ƙura na tashi. Ji ta kawai an take tsintsiyar, ta ɗago da sauri suka haɗa ido da Sadauki.
Ya sha gayansa cikin kaya na alfarma, fuskar nan a sake don shi kam akwai fara'a sosai. Da kallo ta bi shi don kuwa ya tafi da tunaninta. Bawansa Falalu ne ya daka mata tsawa yana faɗin, "Hattara 'yar talakawa, duka duka ki gaida Yarima Sadauki." Rumana ta maimaita sunan a cikin zuciyarta, Yarima Sadauki. A hankali ta yi ƙasa da kanta ta zube tana faɗin, "Barka da safiya, ranka shi daɗe." Sadauki ya bi ta da kallo kafin nan ya ce, "Barkanki, amma a samu ɗan ruwa a yayyafa a wajen nan ko?" Ta ɗan ɗago ta kalle shi tana mamakin sauƙin hali irin nashi kamar ba ɗan sarki ba. Sadauki ya murmusa kawai ya yi ciki abinsa. Rumana ta bi bayansa da kallo. Tabbas Yarima Sadauki ya cika duk halittar da take nema a jikin ɗa namiji. Numfashi ta saki haɗe da sakin murmushi mai ƙayatarwa. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya baya mu ji yadda aka yi da su Rumana tun a cikin fada. Fadawa ne suka ƙaraso wajen cikin tawagarsu. Garzali ya miƙe da saurinsa yana faɗin, "Ku kira min waziri, ni Samba Gazali ina son magana da shi." Wani bafade a cikinsu ya ja tsaki yana tofar da yawunsa a ƙasa ya ce, "Amma dai an ji kunya a wajen nan wallahi. Kai yanzu har kana da bakin magana." Garzali ya haɗiye yawun baƙin ciki zai sake magana kenan ya ga sun fusgo ‘yarsa budurwa ‘yar shekara 16 da haihuwa. Uwani ce ta fashe da kuka ganin rana ɗaya ana neman raba su da ɗiyarsu kuma farin cikinsu. "Ina za ku kai min ɗiyata?" Samba Gazali ya faɗa cike da takaici da harzuƙa. Fadawan da suka yi banza da shi suna ci gaba da jan yarinyar. Har sun juya za su wuce da ita, Samba Gazali ya wani irin kukan kura ya kamo ɗaya daga cikinsu. "Ina za ku kai ta na ce ko?" Bafadan ya ja numfashi ya ce, "Ka gode wa Allah, sarki yana da tausayi a cikin zuciyarsa. In ba haka ba da har ma da matarka za ka ɗauke, za a siyar da ita a can wata duniyar." Gazali ya ji gabansa ya faɗi, bafadan ya ci gaba, "Bari dai in taƙaice maka, har an siyar da wannan ɗiyarka an gama ciniki." Garzali ya zube a ƙasa yana kuka mai cin zuciya, yana tausayawa irin rayuwar Rumana da za ta yi. Uwani ma zubewar ta yi a kusa da shi tana taya shi kukan baƙin ciki. Tunda aka raba ta da iyayenta take kuka kamar ranta zai fita. Wani dogari da ke tsaronta a cikin kurkuku ya tausaya mata sosai. Duba ga irin shigar da ke jikinta na kayan alfarma. Ga ta kuma yarinya ƙarama mai kyawun fuska da kyan diri. Idan ka shiga rayuwar bauta ba ƙaramin tashin hankali za ka tsinci kanka a ciki ba, tunda ba ta saba irin wannan rayuwar ba. Girgiza kawai ya yi cike da tausayawa daga rayuwar jin daɗi a rana tsaka kuma ta tsinci kanta a cikin rayuwar bauta. Waziri ne tare da wasu mutane suka shigo cikin wajen. Dogarin ya buɗe mata ƙofa ya umarce ta da ta fito. Jiki a sanyaye Rumana ta fito tana kallon waziri cike da tsana da ƙyamata. Waziri ya ƙare mata kallo sannan ya kalli mutanen da ke kusa da shi ya ce, "Ɗan Bala, ina so a yau ɗin nan ka tafi da ita ko ma ina ne ka sayar da ita a can. Ina so ta yi nisa da ƙasarmu ta Katsina, kana ji ko?" Ɗan Bala ya gyaɗa kai cike da gamsuwa ya ce, "Ai kada ka damu ranka shi daɗe, kamar an yi an gama ne. Wannan koma ƙasar Najeriya kake so ta bari, ai duk mai sauƙi ne a wajena." Rumana da ke jin su gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Da gaske dai raba ta za a yi da iyayenta. Sai take jin duk abubuwan da ke rayuwa kamar a mafarki ne. Ina ma a ce mafarkin ne take yi.
Tunda suka hau hanya Rumana ba ta bar zubar da hawaye ba, wai yau ita ce za a je a siyar a matsayin baiwa. Ɗan Bala ne ya juyo ya kalle ta, yarinya kyakkyawa kamar haka, ya san dole ne ya yi arziki da ita. Amma ya shiga kare mata kallo yana ɗan lashe leɓen shi. Motar da suke ciki ce ta tsaya, Ɗan Bala ya shiga ƙarewa garin da suke kallo. Kafin ya washe baki ya ce ƙasar Daura kenan. Ya faɗa yana sake washe jajayen haƙoransa. Dole ne na kai wa yallaɓai gaisuwa ko don na samu wani abu kafin na shiga ƙasar Nijar. Fusgo Rumana ya yi da ta tsaya kalle-kalle, har sun fara tafiya ne ya tsaya yana kallon kayan da ke jikinta. Duk wanda zai ga yarinyar nan a haka ba zai taɓa siyan ta ba, don kuwa ba ta yi kalar wahala ba. Kuma bayi an fi sayar wanda aka ga yana da ƙarfi ne. Wani waje ya nuna mata ya ce ke jira ni a nan, ina zuwa, ya ce bari na je na kasuwa don na siyo miki kaya. Shirye-shirye kawai yake yi a cikin masarautar saboda tarbar manyan baƙi daga masarautar Azare, kuma manyan baƙi mai martaba Sarki Jalaluddin. Kowane bawa ko baiwa ka gani to a cikin aiki suke, babu kama hannun yaro. Hakan ne ya sa Hanne da Rumana gaba ɗaya ranar ba su samu zama ba, aiki sosai suke yi. Gimbiya Khadija ce tare da Gimbiya Juwairiya na gani zaune a can sashen mai martaba Sarki Jalal. Kowaccensu ta ci gayunta cikin kaya na alfarma, sai zuba ƙasaita suke yi. Jalal ya kalli Khadija yana faɗin, ina fatan dai an kammala gyara sashen da za mu sauƙi baƙin namu ko? Saboda ina so komai ya zama a shirye. Sarki Abdallah babban baƙona ne. Khadija gyara zamanta ta yi ta ce, ƙwarai kuwa mai martaba, komai a shirye yake, babu abin da ba mu gyara musu ba. Ai ba za mu taɓa baka kunya ba Amale. Jinjina kansa ya yi kafin ya mai da kallonsa kan Juwairiya da ke zaune shiru tana sauraron su. Giwar Amale, na tabbata yau an tsara mana girke-girke masu ƙayatarwa tunda na san ke ɗin gwana ce ko? Murmushi ta sakar masa mai cike da ma'anoni kafin nan ta ce, Amala kenan, ai duk wani salon girkin nawa ka san shi a yanzu ai. Jalal ya ce haka dai kike gani. Khadija ta ce ai haka ne ma Amale, duk suka sa dariya gaba ɗayansu. Tunda ta gama sharar ne ta samu waje gindin wata bishiyar gwaiba ta zauna tana sauke gajiyarta. Lallai ta jinjina wa bayi da irin wahalar da suke sha. Ta share ɗumin da ke goshinta, tunaninta irin murmushin da Yarima Sadauki ya mata take yi ɗazun. A haka har wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labarin namu mai suna Yarima Saraki, ci gaban Rumfar Bayi, wanda marubuciya Khadija Bature Afra Bayi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake ce muku bisalam, kwana lafiya.